القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Asabar, daren 17 ga watan Zulƙada, hijira 1445, wanda ya dace da daren 25 ga watan Mai, ayyar 2024. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan gari na Gombe, jihar Gombe, kuma a wannan anguwa ta Yarwa Gana. Munasaba, kamar yadda bayanai suka gabata, ita ce buɗe masallacin Juma'a da mai girma Senator Muhammad Danjuma Goje ya gina, kuma aka sanya wa wannan masallaci sunan mahaifinsa. Kamar yadda bayanai suka gabata tun ɗazu da rana, wannan bawan Allah ya yi wannan aiki ne da niyyar Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa masa, wato ya kai ladan wannan aiki ga mahaifinsa wanda ya riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa masa wannan aiki nasa, ya biya masa wannan buƙata tasa. Wannan aiki muhimmi dai a nan masallaci, makaranta, da wasu abubuwa da suke da alaƙa da masallaci da makarantan. Allah ya karɓa masa wannan aiki, sannan kuma ya biya masa bukatarsa, ya kai ladan wannan aiki zuwa ga mahaifinsa. Allah ya gafarta wa mahaifinsa, ya gafarta wa dukkan matattunmu, mu al'ummar musulmi. Wannan aiki da ya yi abu ne wanda yake yana da asali, yana da kyau, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu, kuma kafin ta rasu ba ta yi wasiya ba, ma'ana ba ta bar wani yanki na dukiya na dukiyarta ba da ta ce bayan na mutu a yi wani aiki kaza da shi, ko a taimaka wa wani wanda ke bukatan a taimaka masa. Almuhim, gyatumata ba ta yi wasiya ba, ya manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko yanzu akwai yiwuwar, wato a shari'ance, idan na yi wani aikin alheri da nufin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa gyatumata lada, abin yana iya yiwuwa?" Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce yana iya yiwuwa. Kuma ma ina ba da shawara ka ba da sadakar ruwa domin ladan ya kai gyatumarka. Wannan hadisi da hadisai masu kama da shi su suke tabbatar mana da cewa abu ne wanda yake halal ka yi aiki irin wannan da nufin Allah Maɗaukakin Sarki Ya ɗauki ladan ya kai shi ga wani mamaci naka. Kuma Allah saboda mai yawan falala ne, duk wanda ya nuni ya yi aikin alheri ko ya nuni zuwa ga aikin alheri, shi kansa yana da ladan wannan aikin, wanda kuma ya aikin shi kansa yana da lada irin abin da ya samu. Saboda haka ana fata kamar yadda mahaifin wannan bawan Allah zai riƙa samun lada cikin dukkan wani aiki na ibada da aka yi cikin makarantar nan, cikin masallacin nan, cikin abubuwa da suke da alaka da wannan abubuwa guda biyu, kowanne ne daga cikinsu zai samu lada mai yawa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Abu na biyu, ina so in ƙara tunatar da mu a lokacin da muka iso wannan fili, mun tarar da Imam Muhammad, limaminmu na Bajoga, yana wa'azi, kuma yana wa'azi kan maudu'i muhimmi. Maudu'i muhimmi, wato na tsaye da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lazimtar sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan maudu'i yana da muhimmanci ga kowane musulmi, domin karɓuwar addinin musulmi, karɓuwar addinin ya dogara ne da tabbatar da wato abin da wannan maudu'i ya ƙunsa, lazimtar sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wani wanda yake bautawa Allah waje da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tamkar bai bautawa Allah ba, tamkar bai yi komi ba. Domin ma'anar addini shine yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, kuma abin ya zo ta harshen Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ni ma ina ƙara tunatar da ‘yan uwa musulmi, musamman kuma waɗanda suka ce wa duniya su Ahlus Sunna ne. Ikirari kawai baya isa idan babu aiki. Dole sai an haɗa da aiki. Wannan ko mu ya mu cikin mu'amalar mu, ikirari kawai bai da kima. Domin yau ka gamu da mutum ka ce, "Wane, ina son ka," gobe ma haka ka ce, "Wane, ina son ka." Amma duk wani abin da soyayya za ta kawo, shi bai ga abin yana zuwa gare shi ba. Ko yana bukatan a taimaka masa, baka taimaka masa ba. Saboda haka ikirarin ka cewa kana son sa ko kana damuwa da al'amarinsa bai da kima wurinsa. Wannan mu'amala kenan tsakanin mu ya mu da Ubangijinmu, mahaliccinmu, masanin ɓoyenmu da bayyanan abin nan, abin da yake bayyane gare mu. Saboda haka babu ta yadda za a yi a matsayinmu da muka gaya wa Allah Maɗaukakin sarki, kuma duniya ma ta sani cewa mu ɗin nan za mu yi iya iyawarmu mu ga cewa mun lazimci sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan aka ce lazimtar sunna, lazimtar ta shafi abin da ya shafi aƙida da kuma abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amala. Sannan kuma a zo a tarar da mu mun kasa kasau ko mun kasa yin abin da ya kamata. Babu shakka wannan al'amari hatsari ne sosai. ‘Yan uwa musulmi, ku sani, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai aiko wani manzo ba daga cikin manzanni face sai a masa ɗa'a. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am. Muna cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Waɗannan jumloli biyu ana kiransu kalmar shahada. Kuma su ne ginshiki na farko cikin ginshiƙan musulunci guda biyar, ko rukuni na farko cikin rukunan musulunci biyar. Da waɗannan jumloli guda biyu ake shiga musulunci. Almuhim, kowane musulmi a matsayinsa na musulmi yana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma ana bautawa abubuwa da yawa. Wani ma son zuciyarsa yake bautawa, amma duk wani abin da aka bautawa ko wani da aka bautawa, inda ba Allah ba ne, to zalunci aka yi. Ba malamai masu ijtihadi, masu kiyasi, su samu mana hukunci takribi. Kuma Allah ya yarda mu bautawa Allah. Ta cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa wa amma man tabayyanat lahu sunna fa dhanna anna ghayraha khairun minha fa huwa dallun mubtadi. Ku ji maganar manya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mutanen da suka kai suka kawo a fagen ilmi, suka kai suka kawo a ilmin Alƙur'ani da dukkan fannonin ilmin Alƙur'ani, suka kai suka kawo a ilmin hadisi da dukkan fannoni da ilmin hadisi ya ƙunsa, suka kai suka kawo wato cikin kowane ilmi da ya shafi abin da ake kira al'ulumul islamiyya. Ibn Taymiyyah a cikin wannan jumla da na karanta yanzu, maganarsa abin da yake cewa shine, amma duk wani wanda sunna ta bayyana gare shi, ma'ana cikin kowace matsala daga cikin matsaloli, matsalar kasuwanci ce, matsala ce ta aƙida, matsala ce ta ibada, matsalar mu'amala, aure, menene, ta'amuli tsakaninka da abokanka, da masu mulkinka, da waɗanda kake mulka. Wa amma man tabayyanat lahu sunna, amma duk wani wanda sunna za ta bayyana gare shi, ga abin da annabi ya ce, in abin ya zamanto sunna ƙauliya, ko ga abin da annabi ya yi idan sunna ce abin nan fi'iliya, ko ga abin da annabi ya tabbatar, wani na yi ya ƙarfafa shi, bai hana shi ba, wannan sunna ce ta tabbatarwa. Sunna tana iya zamantowa tarkiya, wani abu ko ana yinsa, ko akwai damar a yi shi, ko akwai buƙatar a yi shi, amma duk da haka annabi bai yi shi ba har ya gama rayuwarsa. Wannan ana kiransa suna. Me yasa son zuciya? A'a, rashin taron sunan nan mun samu hujjarsa ne daga abin da ake kira sunnar annabi, amma tarkiya. Domin duk abin da zai sa ka yi taron suna, ka ce kana son a tara mutane domin a san ka haifu, misali, domin a yi wa abin da ka haifa addu'a, domin a yi farin ciki, duk wa'annan abubuwa sun faru a zamanin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An haifu a zamaninsa, ya san da haka, shi ma kuma ya haifu. Amma duk da haka ba inda ya tara mutane domin wato a raɗawa abin da aka haifa suna. Saboda haka ba ma taron suna. Me yasa? Domin taron suna ya saba wa sunna tarkiya. To saboda haka duk wani wanda Sunna ta bayyana gare shi, sunnan nan ƙauliya ce ko fi'iliya ce ko takririya ce ko tarkiya ce, amma fa zanna anna ghayraha khairun minha, har ya zata, tazanna, fa zanna, yayi zato ko yayi yaƙini cewa akasin wannan sunna ta Annabi ita tafi sunnar Annabi alheri, fa huwa dallun, wannan batacce ne, inji Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ne fa yake magana. Mubtadi'un, kuma dan bid'a ne. Ibnu Taymiyya ya ce kai ko ta hanyar Jibril da sauran hanyoyin da wahayi ke zuwa wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma kuma gashi an ce ga abin da ya faɗa ta hanyoyin da suka dace. Hadisi ba ilmi ba ne ke ɗauke da ƙa'idoji. Ai ta ruwaya muka san Alƙur'ani. Alƙur'ani da muke karantawa, ai mun sani waɗanne ne suka ruwaito mana wannan Alƙur'ani ta hanyar tawaturi, ko mutum 20 ko mu ce mutum 19. Alƙur'ani ya zo mana ta hanyar ruwaya, mutane ne suka ruwaito, maluma ne suka ruwaito, wannan daga wannan, wannan daga wannan, har aka kai ga sahabbai, har aka kai ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In kai dogon tunani zaka fahimci cewa wannan mutum kai lamarinsa ya ma zarce a ce kawai ɓatacce ne kawai, ko a ce ɗan bidi'a ne kawai, yana iya zama kafuri. Saboda haka manzo, kowane manzo, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana cikin wannan aya da muka karanta cikin abin nan Suratul Nisa, Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba face liyuɗa bi iznillah, face sai a masa biyayya. Bayan Allah ya yi bayani har zuwa ƙarshen wannan aya, aya take biye sai ya ce fala wa rabbika la yu'minun, ina rantsuwa da Ubangijinka ya manzon Allah, al'ummar duniya ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahu, har sai sun yadda kai ne mai yanke hukunci, kai ne mai maganan ƙarshe a cikin dukkan wani abu da ke wato aka samu saɓani a kansa tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan, idan ka yanke hukunci kowa kuma ya karɓi wannan hukunci, kada ya ji wani kunci cikin zuciyarsa, ya ji cewa hukuncin bai dace ba. Summa la yajidu fi anfusihim harajan fi qablu ɗin nan. Wasu za ga cewa suna sallah suna saki hannayensu. Ta yi wani ya ce, a to ai na karanta ko masabar Malikiya, na karanta cikin Khalil, domin mai Muktasar yana cewa wa sadlu yadayhi wa hal yajuzu al-qabdu fi an-nafli aw in tawwala wa hal karahatuhu fi al-fardi lil itimadi, har zuwa ƙarshen maganarsa. Abinda mai Khalil yake cewa wa sadlul yadaini, ma'ana wa nudiba sadlul yadaini, wannan tabbataccen hukunci ne a cikin masaba, ma'ana mustahabbi ne in mutum zai yi sallah ya saki hannayensa, ba zai yi qablu ba. Khalil ya sake cewa qabdu fi nafli, ko yana halatta a yi qablu a sallan nafila, a sallan nafila, aw in qawwala, ko a'a yana halatta a yi qablu cikin sallan nafila lokacin da mai sallan nafilan ya tsawaita ya karanta sura mai tsawo, yana halatta domin ya ɗan samu hutu ya yi ƙablu. Wa hal karahatuhu, wato shin wato karahanta ko kyamatar yin ƙablu da aka yi a cikin sallar farilla kam lil itimadi ne? An kyamaci haka, an ƙi haka saboda ana ganin cewa mai ƙablu kamar Mutumi ne, wato wani mutum ne da ya jingina da wani abu ko ya tokari wani abu domin ya ɗan samu hutu. Ko kuma a'a, khifata itiqadi wujubihi, an karhanta yin qablu a cikin sallar farilla saboda tsoron kada wasu su yi a ɗauka yana nuna wa duniya cewa shi yana tsoron Allah ne, shi yasa ma sallah ya ƙanƙanƙame ƙirjinsa ya riƙe haka, shi yasa aka kyamaci abin. Yace ta'awilatun, ya ce to akwai maganganu masu saɓa wa juna game da maluman da wato suka yi wa Mudawwana sharhi. Abin da muka karanta nan shine tsantsar mazhabar Malikiya, ko ka ce mashhurin mazhabar Malikiya. Amma ku lura da maganarsa, ya ce wa sadlul yadayn, ai wa nudiba sadlul yadayn ko sadlu yadayhi, abu ne wanda yake mustahabbi, an yanke hukunci mustahabbi ne idan mai sallah zai yi sallah, sawa'un farilla ko nafila ko menene, ya zamanto ya saki hannayensa. Wani kar ya damu a ce an gani a Muktasar ko an gani a Mudawwana ko a wani littafi. A'a, ai Imam Malik ya gama magana da sauran salaf. Magana ta inganta daga Imam Malik yana cewa kullu wahidin minna yu'khazu minhu wa yuraddu ghayra sahibi hadha al-qabr. Imam Malik yana faɗin haka kusan dab da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallacinsa a Madina, a cikin majalisar karatunsa. Imam Malik yana cewa iza qultu qawlan wa kitabullahi yukhalifuhu fatruku qawli li kitabillah. Idan na faɗi wata magana cikin ijtihadi na, maganar ta saba wa littafin Allah ko ta saba wa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ajiye magana ta, ku riƙi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan salafus salih su suke ce mana iza sahhal hadithu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta ita ce mazhabata. Saboda haka duk wata magana da ka gani ta wani malami daga sama har ƙasa, in ta saba wa maganar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ba wa malamin uzuri cikin uzuri na shari'a. Malamai sun bayyanar da irin uzurori da za a ba su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Raf'ul Malam, ya rubuta wani littafi madaidaici da ake kira Raf'ul Malam. Akan ƙablun nan babu wani hadisi. Muna ƙalubalantar masu sadalu, muna ƙalubalantar masu sadalu su kawo mana hadisi ɗaya ingantacce da Annabi ya yi sadalu cikin sallah, ballantana kuma inda ya umarni da a yi sadalu. Babu wannan hadisi har abada, ba su isa su kawo wannan hadisi. Wannan shine gaskiyar lamari. Amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisai sun inganta ya yi ƙablu a sallansa, ya yi a aikace. Hadisai sun inganta, hadisin Abu Hazim, hadisai sun inganta Annabi ya yi umarnin a yi ƙablu. Hadisai sun inganta Annabi ya tabbatar da masu yin ƙablu har ma ya musu gyara. Wayannan hadisai duk suna nan cikin littafin hadisi, wasu suna cikin Buhari, wasu suna cikin Muslim, wasu suna cikin, suna nan ko ta ina ingantattu. Ƙaƙa za a ce abin da Annabi ya yi umarni a yi shi kuma ya aikata shi, sannan ka zo ka jingine shi, har ma ka riƙa yaƙi da shi, ka zo ka yi akasinsa, har ma ka sanya wa kanka aikin kira zuwa ga yin akasinsa, kuma ka kira kanka Ahlus Sunna. Wace ƙasa ce za ta ɗauke ka? Sannan wace sama ce za ta maka inuwa da irin wannan hali naka tun daga nan duniya kafin ka je kiyama? Saboda haka ni ma na goyi bayan kuma na jinjina wa'azin da Imam Bajoga yayi, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Duka wanda suka yi wa'azi a wannan mimbari, Allah ya musu sakayar alheri. Dole ne idan za mu yi sunna ko za mu yi musulunci, mu yi musulunci hannu biyu. Babu ta yadda za a yi mu bauta wa Allah irin yadda Yahudawa suka yi, sannan kuma a ce za mu gamu da Allah ranar kiyama, kuma a ce za mu ji daɗin wannan gamuwa. Dole mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin.
Wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo.